Yau za mu kawo muku labari ne akan wani mutum mai suna Nawani. Shi Nawani kam shi babban mai mako ne. Kamar da sunansa yake Nawani, shi ya fi son wani ne ya mashi abu, amma ba shi ya yi ba. Ya fi son kayan na wani. Duk inda Nawani ya je a garin nan an san shi cewa shi ɗan mako ne. In ya fita da abokanansa sai ya so su ne su siya mashi abu ko su ba shi kuɗi, amma shi kam in dai ta wurinsa ne bai son kashewa. Kuma abin fushin shi ne sun fi sun yana da shi a cikinsu duka ma kamar ma shi ya fi samun kuɗi, amma shi sai son nuna wayo. Yana son nuna musu cewa ai shi kullum yana cikin rashi, sai ya ta sa su su siya mashi abu ko su biya mashi abu, amma shi yana kin yi. Shi Nawani mutum ne mai iyali, yana da mata da yara huɗu. Shi tun dama ya so ya ƙara mata, amma in ya zauna ya lissafi ya gan kuɗaɗen zai kashe na ƙara mata sai ya yafe. Sai in ga nuna ma matarsa wai yana son ta ne shi yasa yake mata kishiya. Duk wannan surutu ne kawai. Shi tunda shi babban mai lissafi ne, ba abin da ya dame shi da ƙara wata mace. Idan za a sayi kayan cefane a gidan nan ko wani kaya da ake nema na harkar gidan nan, shi Nawani yake zuwa da kansa kasuwa. Za ku gan shi ya tashi ya je kasuwa, duk ya san shagon da ake sayar da kome, ya san wurin sayar da kowane abubuwa, daga mai sayar da tumatir ne, kifi ne, barkono, kome da kome ya sani. Kuma kowane lokaci shi yana ta yi kamar har da na wulaƙanci ba na kayayyakin nan. Duk masu sayar da kayan da masu shaguna duk sun san shi, kuma ba wanda ke so ma ya zo wurinsa wai zai sayi abu, domin ba a gama lafiya kuma sai ya ɓata masa rai. Kuma fa shi bai damu wai zai sayi abu mai kyau ba, shi a bashi mai arhan kawai zai je ya kai gida a ji a lallaba haka a ci a rufe ido kawai. Kuma haka gan shi kullum a hanya yana tafiya sai motsi da yatsotsinsa yake yi yana kan lissafi. Kun san da mutum na yana ƙirga kamar nambobi a hannu, to shi haka yake kamar ƙaramin yaro. Kullum dai in zai sayi abu ne, in ya yi tunanin wani abu sai ya fara lissafi, sai ɗaya ya nema sauƙi a duk abin da yake yi. Shi fa a wurinsa kuɗi a yi ta kallo ne, bai kamata a kashe ba. Sai ya ta tara kuɗaɗensa bai taɓawa, ya ta kallo, ya ta juye-juye, kuma an san yana da shi ba wai ba a sani ba ne. Kuma abin yana ba mutane haushi. Kullum sai in gama matarsa faɗa ya ce ke sai son kashe kuɗi ba ki san amfanin kuɗi ba ne. Ta ce masa to kuɗin me ne in ba dai a yi amfani da shi ma abin da ya kamata ba. Eh, akwai kyau ana ajiye kuɗi, ba a kashe kuɗi na banza, amma abin da ya kamata a yi da shi sai a yi, balle ma in akwai. Amma shi ba ruwan shi da wannan, yana gani kamar ɗaya ya fi kowa wayo. Idan za a dafa abinci a gidan nan sau ɗaya ake dafa a rana. Wanda bai ci ba to sai zai san da zai yi. Kuma ba a duma abinci kuma. Idan za ka ci abincin nan ko da yamma ne ko da safe ne sai dai ka ci haka, domin ba itacensa ba ne ko gas ɗinsa ne za a ƙone wai ana duma abinci ba. Ruwan zafi tab ai wannan ma wani bayani ne. Komai sanyi da ake yi ba a dafa ruwan zafi a gidansa wai za a yi wanka. Kowa ya je wanka da ruwan sanyi, domin shi ɗaya yana gan kamar ana zubar da kuɗi ne idan za a ɗauka wai ana sa ruwa ya yi zafi wai domin za a yi wanka. Kullum sai in gaya masu ai lokacin da yake girma ai haka ake masu, gashi gashi dai sun sha wuya, kullum sai suna zuwa gona ne suna mene. Amma kuma to Allah ya baka kuma oga Nawani sai ka yi ma iyalinka ai sai ka yi ƙoƙari. Amma shi ina bai san wannan ba, kawai dai makko ne kawai, amma sai ya ta kawo wasu bayanai. Makarantar ma da ya kai yaransa gaskiya ba ma makaranta mai kan gado ba ne, sai ya kai su wani makaranta na arha kawai. Shi bai damuwa fa, kawai a je a koya masu, zai ce musu duk abin da ba a koya masu ya isa ba shi zai koya musu a gida. Kuma akwai wanda ba su kai shi kuɗi ba suna kai yaransu fa makarantu da suka fi kyau, amma shi tun da ɗaya tsananin neman sauƙi a'a sai ya kai yaransa wanda akwai arha. Shi bai damu inda wannan abin zai shafi yaran nan shi ba a gaba, shi kawai dai yana jin daɗi da kansa cewa ya iya harkar sauƙi. To in ka ga motan shi Nawani abin tausayi.
Motarsa kullum sai ba da matsala yake yi. In ya tuka mota ya je ya dawo rana ɗaya lafiya, to alhamdulillahi. Amma kullum sai wurin makanikai yake, ya kai gyara yau, ya kai gyara gobe. Makanikan ma sun gaji da shi, domin kullum in ya zo wurinsu sai an yi ta masifa, sai ta neman kayan sauƙi. Idan aka ce, "Oga, ka canza wannan abun, ka canza wancan abun," sai ya ce a kawo mashi mai sauƙin. Sai a ce a'a, mai sauƙin fa ba zai daɗe ba. Shi dai a'a, a gaya mashi nawa ne babban, nawa ƙaramin. Kullum a sa mai ƙaramin. Ƙaramin abu kuma a mota bai dadewa. In an je zagaya kaɗan sai ya lalace, sai ya dawo, sai kuma ya fara masu makanikan masifa kamar laifinsu ne. Haka dai kullum ake fama da shi. Idan ma ana rashin lafiya, ya je asibiti mana, a'a, shi dai sai na gargajiya, da shi da yaransa duka sai dai a kai su a sha maganin gargajiya ko na gida. Kuma magungunan nan, tunda ba a san inda yanayin inda ya kamata a ba mutum ba ko a sha, wani lokaci ba a ba da shi da kyau. To haka ya kawo ma shi na wani matsala wata rana. Kullum bai ya zo bai da lafiya, ya yi sati daban-daban jikinsa bai gyaruwa. Kullum sai a ɗura mashi maganin gargajiya, a ce ya sha wannan, ya sha wannan jiko, ya sha wannan juyin. Kullum dai ana ta bashi. Kai, ya gan jikinsa sai ɓacewa yake ta yi. Kullum bai gane jikinsa, har ya kai lokacin ma da ya gane fa kamar gaskiya kamar zai mutu. Kuma gashi yana da kuɗaɗen da za su kai su asibiti masu kyau, amma a'a, shi ɗaya ya gwammace sai ya ji jiki tukuna. Amma da ya ga abin ya sha ƙarfinsa, da sauri-sauri ya tattaro kuɗaɗensa ya sa aka kai shi asibiti mai kyau. A asibitin nan ne aka zaunar da shi, aka lura da shi da kyau. Da ya ga inda jikinsa ya dawo, ya dawo fiyas-fiyas. A asibitin nan likitan ya masa faɗa bayan ya samu sauƙi. Ya gaya mashi irin abincin ma da yake ci ba kyau. In kana da kuɗi, ka yi amfani da shi ka samu lafiya har na kanka da iyalinka. Kana ta makon kuɗaɗen nan, in ka mutu ka bar kuɗaɗen nan fa cin kuɗin za a yi. Kana ɓoye ma waye ne arzikinka da dukiyarka? Ka yi amfani da shi, in ma ba wai kashe banza za ka yi ba, amma ka yi amfani da shi ka lura da kanka, ka yi abubuwan da ya kamata a ɗace a gane rayuwa. Ya ce mashi yana gan kamar shi ya fi kowa wayo. Bai fi kowa wayo ba fa. Ai kowa ma da yake kashe kuɗi yana yi domin a cika buƙata ne, ba wani abu ba ne kawai. To a lokacin nan ne ɗaya gaskiya maganganun nan da likita na ya masa magana ya taɓa shi, domin ya gane yanzu duk wannan kuɗaɗen ma da yake boyewa mai amfani in ya tafi ya bar su. A lokacin nan ne na wani ya canza, kuma duk ya zo ya gane me abokanansa suke gaya masa cewa ya bar nuna musu wai shi fa ya fi su wayo, domin gaskiya kallon shi kawai ake yi. Amma kowa da ya mamaki sai na wani ya fara lura da kanshi da iyalan shi har da ma abokanansa. Ya bari musu irin wannan halayen da ya saba yi, sai zama mutum mai kirki. To mun zo ƙarshen labarinmu. Gaskiya ya kamata mu inga lura da kanmu, muna duba kanmu da kyau. Kar wai kana ɓoye kuɗi da arziki ba ka so ka kashe, in ba mu nan ba amfani fa. Kuma makko ba wai yana kara arziki ba ne, yana ma hana albarku shigowa ne. Idan ka da shi kuma ka ga za ka iya taimako, ka taimaka ma mutane. A lokacin nan ma da ma kaya ma sun ma mutane wahala, kar mu inga ɓoye abubuwa. In Allah ya baka, kai ma ka yi ƙoƙari ka ba wani. Allah ya sa mu dace. Kar mu manta mu yi subscribe a wannan tasha. Na gode.